Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan.
A rahotannin da muke samu kuma, sojojin ƙasar Amerika sun fara tattarawa daga jamhuriyar ƙasar ta Nijar, suna barin ƙasar ta Nijar. Duk da dai a tunanin da ake dai shugaban ƙasar Amerikan ya tallafa wa ƙasar ta Nijar da wasu manya-manyan kuɗaɗe da wasu manya-manyan kayan aiki domin ci gaba da kula da ƙasar ta Nijar, duk da dai irin matsin tattalin arzikin da ƙasar ta Nijar take fuskanta. Amma kuma a yanzu sojojin ƙasar Amerikan suna tattarawa don barin ƙasar ta Nijar bayan biyo bayan dai juyin mulkin dai da sojojin suka yi. A gefe guda kuma ana tunanin dai an daina rikicin kan cewa za a kai wa ƙasar ta Nijar farmaki a kan batu akan juyin mulkin da suka yi. A yau kuma an daɗa samun wani rahoto wanda yake bayyana cewa hukumar ECOWAS tana sane da su akan maganar juyin mulkin. To kai dai mai saurare, gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu. Haka zalika, idan shine farkon shigowarka wannan tasha, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Sojojin ƙasar Amerika sun fara tattarawa daga ƙasar ta Nijar suna barin jamhuriyar ƙasar ta Nijar biyo bayan juyin mulkin da sojojin ƙasar suka gabatar. A gefe guda kuma ana tunanin an ƙyale ƙasar ta Nijar ta ci karanta babu babbaka bayan juyin mulkin da ta gabatar. Ana tunanin dai a kwanan nan dai hukumar ECOWAS ɗin ta daɗa jaddadawa a kan matsayarta, tana nan a sane da batu a kan juyin mulkin da sojojin ƙasar ta Nijar suka gabatar. Duk da dai ta daɗa bayyana cewa ko da ba za ta yaƙi ƙasar ta Nijar ba, za ta sa ta a cikin wani mawuyacin hali na rashin tattalin arziki. Duk da dai a yanzu abin da ƙasar ta Nijar take fuskanta. Ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin kawo ma ingantattun labarai.